ya isar da saƙon da ke tare da shi. Kahin ya zo, za mu kira Alaramma a Sheikh Ahmad Suleiman ya zo ya ja ma shugaba karatu. Allah ya saka da alheri. Amma akwai sanarwa kamar haka. Gobe akwai wa'azi daga Loris Park. Za a aje mota daga Ibn Abbas. A shirye kuke ko ba shirye kuke ba? Ba ku amsa mini ba. Duk wanda zai je ya ce Allahu Akbar, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Za a aje mota nan Ibn Abbas. Ana sallan Magrib za ku tashi. A dakanta tukunna, ina za ka da kuɗin tukunna? Ban baka hanya ba ai. Dakanta, ba gama ba. Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa cikin mizani. In Allah da akwai mota, za a je wa'azi gobe. Su shugaba suna nan gobe Talata da sassahe, za mu raka su kuma airport su wuce. Allah ya ja zamaninsu, Allah ya kama musu. Bayan Allah, bako na da albarka, wa khasatan bakon malami yana da albarka. Malam Hassan ya sani, waɗanda dattijai suke tare da mu sun sani, mun jima muna wa'azi Ashama Youth, masu sauraron mu kadan ne, amma da Sheikh Taufik ya zo ya saya nan, Allah ji kansa. Waɗansu zuwan Sheikh Taufik ne sababin zuwansu su saurara wa'azi, suka fahimci sunna, suka saura cikin sunna har suka koma lahira. Shi yasa bako na da albarka, yana da amfani, ballace ma bakon malami da zai karanta. Abinda kai dan gari za ka yi shekara 10 kana hada, bako zai zo cikin minti 1 ya hadi wannan zance kuma kaga a yi aiki kuma da shi. Allah ka karba muna. Alaramma, falyatafaddal. To, shi yasa bayan Allah, sau da yawa muna alfahari da zuwan waɗanga bakin malumma, suna askaka muna gari, suna fahimtar da mutane. Ku duba irin jama'an da suka zo. Da mu za mu yi wa'azi, za a zo a saurare mu, amma la'alla mu da almajiranmu kawai ne. Wani na nan shi ya zo ne kawai ya ga wani irin riga Malam Kabiru Gombe ya sa. Kuna fahimta? To daga wurin kuma zai ji magana kuma ya shige shi kuma ya fahimci sunna. Na sha gaya muku, na sha gaya muku, mun je Nijar wa'azi. Kafin Alaramma ya zo, mun je Nijar wa'azi, za mu wani ƙauye wa'azi. Wani mutum ya ba mu motansa. Lokacin da nake magana, 96, za mu wa'azi, motan da aka ba mu ma, irin wannan mota samunsa cikin Yamai wannan lokaci ɗaya-ɗaya ne. Muka je da motan wa'azi cikin ƙauye. Na tashi zan shiga kara, sai ga waɗansu samarika suna magana cewa 'yan izalan nan mu je mu saurare su. Sai cikinsu wani ya ce, "Kai, makaryata ne, ni ba zan je ba." Sai dai ya ce, "Kai, waɗannan ba makaryata ba, in kaga motan da suka zo da shi, ba zan mallaka motan ba in karya kuma." Abin da suka faɗi kenan. Ina bayan su ina saurara cikin duhu, ba light. Sai dai ya ce, "To mu je mu duba motan." Aka zo ana kallon motan daga duban motan kawai suka masa, suka masa har suka je wajen wa'azin. Ana gama wa'azin suka zo suka ce muna mu, dayan ya ce shi shekaran shi 5 bai yi sallah ba. Shi ya musulunta, ya Allah zai ka muka ce aka yi mai wa'azi. To bayan wan shekara 3 da muka dawo, yana cikin 'yan agaji. Saboda Allah, da jaki muka je an saurare mu, ko wani tsohon basket. Shugaba, Allah ba mu kuɗi. Wallahi ba da'awa she da dawa. Da'awa she da dawa. In ba dawan kuma shiga dawa. Shi yasa Allah ya kama muna. Allah ya ba mu arziki, mu yi wa'azi kun mu ba ku.
Wa'azi a ga wani dan agaji mai kuka, ce kai wane ka yi aure? A'a, to zo a baka jalli a ce ka je ka yi aure. Maluma su suka san inda za a sa kuɗi. Allah ka karɓa muna. Allah ramma falyatafaddal mashkuran wa ma'juran bi iznillah.
Ya nake a kan. Na ina start.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك أصحاب أولئك أصحاب أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana Ahlus Sunna na wannan gari Ashama, a wannan babban birni na Accra, headquarter jihar koko ƙasar Ghana, ina fara gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin kaina da dukkan tawaga da muka taho daga Najeriya, a madadin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ina mika godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya nufe mu da wannan ziyara mai albarka. Sannan ina muku ta'aziyya na rashin shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan gari na Ashama, Alhaji Ahmad Ibrahim. Ina addu'a Allah ya gafarta mishi. Da sauran waɗanda muka rasa, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Ina ƙara jajanta muku da abin da ya faru na ambaliya na ruwa. Mun bibiya, ya faru a nan Ashama, Accra da sauran wurare. Ina fatan Allah ya ƙara tsarewa. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana.
Amin.
Babu shakka wannan ziyara ziyara ce takaitacciya wanda muka zo, kamar yadda babban sakataren janar ya ce, Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Ashama garinsa ne, Ashama garinmu ne, Ashama garin duk Ahlus Sunna ne. Muna alfahari da mutanen Ashama. Ina muku addu'a Allah ya muku albarka.
Amin.
Babban makasudin da ya sa muka kawo wannan ziyara a wayannan 'yan kwanaki, bayan muku ta'aziyya da jajantawa, muna da wani babban taro da za a yi a Najeriya nan da kamar wata guda insha Allah, wanda taron nan taro ne da zai tattauna da maluma na addini na duniyar musulmi, wanda aka samu wata alaƙa tsakanin ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da kuma Rabitatul Alamil Islami, World Muslim League. Ita ce headquarter na ƙungiyoyin musulmai na duniya baki ɗaya da ke birnin Makka. Mun taɓa irin wannan taro kamar shekara 10 ko fiye da haka da suka wuce a Najeriya. To yanzu ma Allah ya sa ita Rabita ta amince cewa za mu haɗu da ita mu sake irin wannan taro a Najeriya a cikin watan August 11, 12 har zuwa 13 ga wata insha Allah. Akwai bukatan mu ƙara gayyato 'yan uwanmu, abokanan da'awarmu a wayannan ƙasashe namu, ba kawai mu turo wasiƙan ba, mu zo da kanmu mu yi musu bayanin irin muhimmancin wannan taro. Taro ne da yake so ya nuna haɗin kan al'ummar musulmi da kuma irin gudumawar da musulmi za su bayar wurin zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali da samun tsaro a duk inda suke. Sanin hakkoki tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba a ƙasashen da suke zaune tare, me ya kamata a ƙara kulawa. Wannan taro, ina roƙo ku yi mana addu'a, Allah ya sa a yi taron nan cikin nasara.
Amin ya Rab.
Allah ya sanya wa taron albarka.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon zuwa taron. Muna miƙa goron gayyata shugabanni wannan ƙungiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan ƙasa ta Ghana da sauran kuma ƙasashe da suke maƙwabtaka. Wannan shine babban saƙo da muke ƙara isarwa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa kuma ya sanya albarka, ya sa mu dace.
Amin.
Na biyu, ba za a yi tafiya irin wannan ba sai an yi karantarwa, an yi wa mutane wa'azi. Dama abin da aka san mu da shi shine wa'azi da shiryarwa. Duk al'ummar da ta rasa masu mata faɗakarwa da jan hankalin al'umman zuwa ga sanin mahaliccinsu, wannan al'umma ta yi asara. Kuma shi mai wa'azi baka iya biyansa. Yanzu misali, an karantar da mu tun daga farkon mai wa'azinmu da ya wa'azi, Associate Professor Ibrahim Sani Abdullahi Rijiyar Lemu, ya yi mana wa'azi mai tasiri, mai jan hankali, ya nuna mana muhimmancin abubuwan da musulmi ya kamata ya kula na ni'imomin da Allah ya mishi masu nauyi, masu girma. Wayannan manya-manyan ni'imomi, ba kuɗi shine ni'ima babba ba, yana cikin ni'imomin. Ilimi ya gabace shi. Yanzu mai ilimi ba ka iya haɗa shi da mai dukiya. Mai dukiya yana buƙatar mai ilimi a kowane lokaci. Dukiyan ma in ya zamanto Allah ya baka babu ilimi a ciki, sai an gane cewa ga dukiya nan amma bai san yadda zai da shi ba. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci, balle ma kuma a ce ilimin addinin Musulunci. Matasa, ku riƙe, ku tashi, ku yi karatu. Yanzu Alaramma gashi ya zubo karatun Alkur'ani, kowa na sha'awa, kowa na jin daɗi. Bayan an tashi daga wannan wa'azin, muna hanya za mu koma Accra insha Allah. To sai aka ce Alaramma da ya tsaya akan hanya sai gamu da waɗansu mutane. Ko da yake Allah ya sauke nan, ai babu ƴan kwanta-kwanta masu tare hanya, ba masu kidnapping da satan mutane. Ah, babu shi ana. Allah kare ya kawo muku su.
Amin.
Mu ma ku yi mana addu'a a Najeriya, Allah ya raba mu da su.
Amin.
Allah ya mana maganin su.
Amin.
Ya shirya da wanda za su shirya.
Amin.
Najeriya tumbin giwa, ƙasa ce babba, ƙasa ce mai girma. Akwai mutane a zaune a Najeriya sama da mutum miliyan 200. Allah ya sauke, in Najeriya babu lafiya, Ghana za ta iya ɗaukar mu? Ghana ba za ta ɗauke mu ba. Kamaru ba za ta ɗauke mu ba. Nijar ba za ta ɗauke mu ba. A sai kuma zaman lafiyar Najeriya zaman lafiyar ku ne.
Ƙwarai da gaske.
Ku yi mata addu'a, ku yi ta mata addu'a. To Alaramma sai ya gamu da 'yan kwanta-kwanta ko 'yan fashi da makami, wani lokaci sun taɓa kawo mishi hari. Allah ya kwato mana da shi, mun gode Allah.
Gaskiya ne.
To wai da ya je wurin su ya fito da izun shi 60, sai suka ƙwace izo 30, sai ya dawo mana da 30. Za ku yarda da haka? In Alaramma ya zo ce, kun ga da kyar na sha a hannun wayannan mutane. Alƙur'anin nan da na haddace sama da shekara 30 da suka wuce, yanzu sun ƙwace min izo 30, da kyar na sha da izo 30 na fito. Hankali zai kama? Amma ya zan mai kuɗin garin ku ya ce ya gamu da 'yan fashi, miliyan 100 ne a hannunsa, an kwashe duk miliyan 100 nan, ya dawo ba ko sisin kwabo. Iya abin da ya mallaka kenan, ya zama to yanzu matalauci. Za ku yadda ko ba za ku yadda ba? Don za a iya kwacewa.
Abinda ba a iya ƙwace ma shi shine ilimi. Da shi zaka koma har zuwa cikin kabarinka, kuma ya zamanto mai haskaka maka. Ba ma kawai ba, tashi gaban Allah ran tashin alkiyama, sai a ce mai karatun Alkur'ani karanta Alkur'ani, yana karantawa ana ƙara mishi daraja, da Alkur'anin zai tashi. Amma wane ne mai dukiyar da aka ce zai tashi da dukiyansa gaban Allah ran tashin kiyama? Babu. Sai in yayi aikin addini da dukiyan, yayi hidima, sai dukiyan ta zamanto mishi makulli na buɗe zuwa gidan aljanna. Saboda haka ku yi amfani da damar da Allah ya bamu na rayuwa. Allah ya raya mu muna raye, ya ba mu dama mu yi sauraro don mu gyara. Idan ka mutu ka je lahira ka ce Allah na tuba a dawo lahira, za ce a babu. It's too late to cry when the head is cut off. Ina kuka bayan an mutu? Kenan yayin da kake da rai ne ake baka wa'azi, ake so ka gyara, ka zamanto mutumin kirki, ka zama na Allah, ka rayu rayuwa ta yi kyau a nan duniya, in ka koma lahira rayuwa ta ƙara yin kyau. Kuma duk kyawawan ayyuka da ka sani, komai kyansu, komai ingancinsu, idan babu tauhidi a ciki an yi asara.
Allahu akbar.
Shi yasa wa'azin da aka fara mana da wa'azin da babban sakatare ya fito ya biyo baya, ana nannaga mana tauhidi, sanin Allah. Yanzu ga kuna mutanen Ghana, ba mu da wani alaka da ku, ba mu san ku ba, ba ku san mu ba. Abin da ya haɗa mu da ku har muka san ku, kuka san mu, muke ƙaunan ku, kuke ƙaunan mu, dalili ɗaya ne. Wani zumunci na jini bai haɗa mu ba, amma me ya haɗa mu? Musulunci, Alƙur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan musulunci ya haɗa mu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Kun gani? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu Baina akhawaykum.
بين أخويكم.
Kenan mu'minai yan uwan juna ne, ku sulhunta tsakaninku, ku kyautata tsakaninku. Wannan dangantakar dangantaka ce ta musulunci. Dukkan muna musulmi. Bayan muna musulmi, Allah ya ƙara keɓe mu muka zamanto mu ne ahlus sunna wal jama'a. Muna bin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne waɗanda idan an ce su wane ne masu ƙoƙarin yin musulunci kuma su yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mu ne ahlus sunna. Akwai waɗanda musulmai ne amma sun zama 'yan bidiya. In za a yi lissafi, kafin ka ji an kira wani abu na sunna, sai an ƙirga waɗansu abubuwa na bibiyan waliyai. Don haka ƙoƙari muke mu gwada muku wani waliyi baya iya tsere da kai gaban Allah. Mai tsere da kai shine ka bi Allah kuma kai da'a da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah duk duniya ba wanda kai shi daraja. Shine jagoran duk duniya baki ɗaya, da kimarsa da darajarsa, wanda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa ya cece mu gaban sa ran tashin alƙiyama.
Amin.
Amma duk da haka sai da Allah ya yi manzon Allah togaciya, ya nuna mishi, ya zaɓe shi, ya martaba shi, ya ɗaukaka shi, ya ba shi littafin Allah. Amma sai Allah ya ce kare ya yarda ya shirka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wannan aya ya kamata ya zama abin lura ga kowa a duniya. Wanda muke so ya tsirar da mu, ya cece mu gaban Allah ran tashin kiyama, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ya nuna mishi girman shirka.
Walaqad uhiya ilayka, lalle an yi wahayi zuwa gare ka, zuwa gawa?
Annabi
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila alladhina min qablika, waɗanda suke gabaninka na annabawa da manzanni, su ma an musu wahayi. Amma ka saurara, ka bi wannan wahayi, ka yi aiki da shi, kar ka yi shirka da Allah. Dubi wannan daraja da kima da kake da shi, sai Allah ya ce la'in asharakta, wallahi in kai shirka da wa ke magana?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Annabi Muhammad Allah ya ce ba zai bar shi ba. Shine dan gata, shine mai daraja, shine mai kima. In ba a bar manzon Allah ba ya shirka, kai waye za a barka? Allah cewa in kai shirka, wallahi za mu ɓata aikinka gaba ɗaya. Wanda duk yayi shirka fa, aljanna haramun ce gare shi. Aljanna haramun ga wanda ya shirka. Kenan sai ka tsaye da tauhidi, ka kaɗe ta Allah, baka yadda ka yi wa Allah shirka ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, duk wannan darajar bai yi shirka ba.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
To ka zo.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Sai ce
وما للظالمين من أنصار.
Annabi Isa alayhi salam shi ma ya gaya wa mutanensa cewa ku sani fa, kar ku yadda ku yi shirka, kar ku ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki. God the Son, God the Father and the Holy Ghost. Kar ku yi wannan. Ku ce abin bauta na haƙiƙa wanda ake bautansa bisa cancanta shine Allah. Ku sani duk wanda ya shirka da Allah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mishi aljanna kuma makoma sauta. Ba Annabi Isa ba, annabawa manzanni da suka zo kafin shi, sai da Allah ya jero su Alqur'ani. Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على نفسه. نرفع
Ala qaumi.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Sai Allah ya ce me?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب. كلا هدينا. ونوحا هدينا من قبل. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sai Allah ya ce
وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم. واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Me Allah ya musu?
ذلك هدى الله.
Yaya?
يهدي به من يشاء من عباده.
To ka zo.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ku ji wannan annabawa da aka kirgo su, ai kun ji su.
Ba sai an fassara su ba. Kun ji annabawa, Allah ya ƙirga su daki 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 daki, da falala da darajarsu da Allah ya daga, masu daraja ne, masu kima ne. Amma sai Allah ya ce walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da za su yi shirka, su yi shirka da Allah, da aikin su duk ya ɓaci. Ba su yi ba. Saboda haka shirka, kowa ya yi ƙoƙarin sanin menene shirka, me zai sa aikinka ya ɓaci. In kana wani zunubi wanda ba shirka ba, shan giya kake yi, zina kake yi, sata kake yi, ƙarya kake yi, zalunci kake yi, duk wayannan laifuffuka ne da ba su kai shirka ba. Su ma laifi ne da in ka yi, in Allah ya ga dama ya kama ka ya azabtar da kai saboda wannan laifi. In ka mutu kana wannan, ba a iya cewa komai, sai a nemi Allah ya gafarta maka. Amma in ka mutu kana shirka da Allah, to wannan an ɗebe maka tsammani.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
ومن يشرك بالله.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Saboda haka lalle Allah baya gafartawa laifin da aka yi na shirka, aka sanya mishi kishiya, Allah baya gafartawa. Allah yana kishi. Kai ma baka son a maka shirka. Akwai wanda yake son shirka? Ka tashi yanzu kana komawa gidanka, zaka shiga ɗakin matarka, kana salamu alaikum, sai ka same ta kwance da wani namiji a ɗaki. Yace don Allah Alhaji, minti 2, ba mu minti 2. Zaka bashi minti 2 da matanka? Me yayi maka? Ah, ba matsala ba, shirka ne ai. Abunda kai kaɗai ne ka mallaka, naka ne, matarka ce. To shi Allah da ya halicce ka shi kaɗai, bai nemi shawarar kowa ba. Sannan idan ka shiga cikin musifa da tashin hankali, zaka fari me kuka ce ya Allah, ka kira sunan Allah, sai kuma ka ce shehu. Yanzu ba shirka kai ba? Wai wani babban waliyi da almajirinsa, ban sani ba ko a wannan ƙasa aka yi, wai Wali dan Nasiru, ni a rediyo nake ji, ko a ina? A ina ne? A Nijar ne ko? Wai da suka zo za su hau teku, daga zuwa daga teku a gabansu, shi waliyi da ya ga teku sai ya kama takawa saboda karama irin na waliyai. Sai almajirinsa sai ya ga cewa a tun daga shehi waliyi na bi, shi ma sai ya kama binsa yana takawa. Wali dan Nasiru yana kiran ya Allah, ya Allah, yana kiran Allah, sai ya zamanto yana iya taka ruwa yana wucewa. In ji su tatsuniyan gizo. To shi almajirin shi ma da ya ga malamin na ce ya Allah, shi ma sai ce ya Allah. Yana cewa ya Allah, sai ruwa sai ya nutse. Shehi da ya juya sai ya ga almajiri na yana ƙoƙarin shan ruwa, sai ya kamo shi ya ce kai, ya kai? Ya ce na ce ya Allah. Ya ce kai baka kai matsayin kiran ya Allah. Ya ce kiran ya Allah sai manya. Kai za ka duka cewa ya Wali dan Nasiru. Shi Wali dan Nasiru kuma ya ce ya Allah. To ai Allah ya ba mu fassara su dama. Allah ya ce wayannan da ake kira min dunillahi innama menene? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna.
نعم.
Illa liyuqarribuna ila Allah zulfa ko?
نعم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Ala.
ألا لله الدين الخالص.
Sai yaya alramma?
والذين تدعون من دونه.
Eh, haka.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
To kun gani?
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Saboda haka Allah baya shirye da dukkan mai yawan ƙarya. Kun ga makareta ne kuma masu yawan kafirci, mai yawan kafirci ya saba wa Allah, ya ce wai kai yanzu baka kai matsayin ka kira Allah ba. Ce ai to ai kai yanzu mu ɗin nan da muke bautan waliyai ba don komai muke musu bautan ba, don su kai mu zuwa wurin Allah. Ai kai yanzu in zaka je wurin sarki ba za ka iya ganin sarki ba sai ka bi wurin sarkin fada, sai ka bi wurin ɗan galadima, sai ka je wurin wane ne. Allah ba haka yake ba.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Me za a yi, alarama?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Da Allah ya ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, wai za salaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka ina nake, ga ya musu kusa nake. In zaka roki Allah ba sai ka sanya ainihin wato wani tsani tsakaninka da Allah ba, kai tsaye roƙe shi.
Na'am.
Babban tsaninka bayan ka roki Allah shine ka yi wa Annabi salati, ka yi aiki mai kyau.
Sallallahu
Kana iya cewa alarama ta yani addu'a, amma yanzu alarama bai iya cewa na karanta maka alqur'ani. Wannan karatun qur'ani da alarama yayi, yayi ma ne ko yayi wa kansa? Yayi wa kansa. Saboda haka in ka ji ka sai wani ya ce na wala jiya na karanta ma alqur'ani na sauke ma so 15, a'a, ka sauke wa kanka tukunna. Ko addu'a fa sai da Allah ya ce ka ce rabbi gifirli wal walidayya.
رب اغفر لي ولوالدي
Wal mu'minina. To dai mun ai mun samu
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Sai ce
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Saboda haka Allah rama a gaishe ka. Can kuma Allah ya ce rabbi gifirli wal walidayya.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Saboda haka rabbana ghafir lana.
ربنا اغفر لي.
Rabbana ghafir li, ya ubangijin mu ka gafarta mini, sannan wali walidayya, sannan iyayena.
Na'am.
Kenan sai ka fara cewa Allah ka gafarta mini, sannan ka gafarta wa iyaye. Karatun alqur'ani kayi wa kanka, bayan kayi wa kanka, yayin da ka sauke qur'ani Allah yana karɓan addu'ar mai saukan alqur'ani. To ka sanya wanda kake so cikin addu'a. Ashe ba an ma karatun qur'ani ba ne, an karanta alqur'ani, yanzu za a sanya ka cikin me? Addu'a. Saboda haka dole a riƙa gane irin wayannan ayyuka. Kenan kaga wancan bawan Allah wai yanzu ya kama kiran Wali dan Nasiru sai ya fada cikin wahala. Shi Wali dan Nasiru kuma yana kiran Allah. A sai abin da Allah ya ce shine kowanne mu gaba ɗaya mu kira Allah in mun shiga cikin damuwa da tashin hankali. Lokacin da kake cikin tashin hankali, ka shiga cikin matsala, kira Allah, nemi taimakonsa, shi zai yaye maka halin da ka samu kanka a ciki. To don haka ya ku bayin Allah, mu ƙara dogaro ga Allah subhanahu wataala, mu san cewa babu wanda zai iya fidda mu daga cikin kowane irin hali muka samu kanmu sai Allah. Kada ka je makabarta kana roƙon wanda ke cikin kabari ya yaye maka bakin ciki da damuwa, kar kai. Wanda ke yin wannan shine Allah madaukakin sarki kadai ake roƙonsa, ake bauta mishi. Idan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi zai kalli goggonsa Safiya ya ce roƙe ni komai zan miki, amma ba zan iya wadatar da ke komai wurin Allah ran tashin kiyama ba. In manzon Allah zai kalli ‘yarsa Fadima Ki tambaye ni dukiya zan baki, amma ba zan karɓe ki gaban Allah ran tashin kiyama ba. To wani waliyi ne kake jira zai tsira da kai gaban Allah ran tashin kiyama? Aikinka na ƙwarai, ka dage, ka zama mutumin kirki, shikenan ka ƙara ainihin wato neman taimakon Allah subhanahu wataala. In ka dogara.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Sai ce
ذلكم الله ربكم له الملك.
Yaya?
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Allah sarki.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم. ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Shikenan.
ولا ينبئك مثل خبير.
Ba inda zaka samu wannan sai ka koma wa Alqur'ani. Saboda haka wayanda duk kuke komawa kuke kiran su koma bayan Allah ba za su iya taimakon ku ba, ko kun kira su ba su an samu. Ka je makabarta, ba abin da ya kai ainihin wato mutuwa. Yanzu kana kiran Shehu Tijjani, yana da rai? Ya mutu. Abdulkadir yana da rai? Shi Shehu Inyas yana da rai? To wayannan duk sun koma zuwa ga Allah. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Fad'uhum.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Alahum arjulun yamshuna biha?
ألهم أرجل يمشون بها؟
أم لهم؟
أم لهم أيد يبطشون بها؟ أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟
Qul ud'u.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Wai wane ne waliyin ka? Waye waliyin malaran ma?
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Saboda haka wayannan da ake kira koma bayan Allah ba su iya ma komai. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Bayi ne irin. Fad'uhum, ku kira su. Falyastajibu lakum, su ansa. Suna iya ansawa? Ga rayayye wanda duk lokacin da ka shiga cikin hali ka kira shi zai ansa ma, shine Allah. Amma ka je kana kiran bawan Allah. Yanzu shi da yake cikin kabari ya fi bukatan ka taimake shi, ka mishi addu'a. Yana mai rauni, abin tausayi, baka san halin da yake ciki ba. Kai kuma ka ce shi ne zai yaye maka bakin ciki, shi zai yaye maka damuwa. Kana kiransa kana ce cire ma bakin ciki tsakaninka da wani ya shiga tsakaninku. Ai kafin shi lalacewa. Saboda haka ya ku ƴan uwa Ahlus sunna, ku tsaya akan tauhidi.
Na'am.
Duk abin da kuka sani in ba ku kan tauhidi asara ne da tashin hankali da tasgaro. Amma idan muka tsaya kan tauhidi, duk sauran kurakuran mu kuma sai Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Dubi mala'iku, ba sa saba wa Allah, amma saboda alaƙar mu da su tauhidi, sai ya zamanto suna dab da Allah subhanahu wataala, amma suna tune da mu kullum, sai su mana addu'a, suna roƙo, suna ce ya Allah.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Kaji ko?
ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Saboda haka suna tare da Allah subhanahu wataala, suna ce Allah madaukakin sarki, ga bayinka nan, abin da ya haɗa mu alaƙar mu imani, Suna ɗauke da al'arshin Allah, amma wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna nema wa wanda suka yi imani gafara. Suna ce, ya Allah, wa'annan bayinka ne, faghfir lil ladina tabu, wa'anda suka tuba suka gyara ayyukansu, ka gafarta musu, ka tsare su ga barin azaba, ya Allah. Abinda suke mana
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suna ce, ya Allah, wanda suka kyautata cikin zuriyarsu da matansu da 'ya'yansu da zuriya gaba ɗaya, Allah ka shiga da su aljanna. Mala'iku suke roƙa mana wannan. Yanzu haka
وقهم السيئات.
Kuma duk abin da ka sani mummuna ne, ka tsare shi, ya Allah.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Duk wanda ka bashi irin wannan tsaro a irin wannan yini na kiyama da ake neman tsaro daga gare ka, ya Allah, hakika wannan ya ci nasara, ya samu babban rabo. Duk wanda ya zo
وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine ainihin wato rabo babba, Allah ka sa muna ciki.
آمين يا رب.
Ko anan muna kewaye da mala'iku, suna kewaye da mu. Allah yakan sanya su je ina ake neman inda ake ambaton Allah su kewaye. Za su kewaye wurin, suna ambaton wanda suke wurin da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce, me yasa wayannan suka haɗu a wannan wuri? Ya Allah, sun zo neman yardanka, sun zo neman tsaronka, sun zo neman aljanna, sun zo neman kaza. Allah madaukakin sarki ya ce, to yaya wayannan bayina da suka zo duniya suke nema? A'a, suna neman wato rahamarka ne, ya Allah. Sun taba ganin aljanna? Ba su taba gani ba. Sun ganni? Ba su ganni ba. Imaninsu da yadda cewa lalle ni ne mahaliccinsu, manzon Allah ya karantar da su, yasa suka haɗu a nan. Allah ya ce wa mala'iku, to ku gaya musu duk na gafarta musu. Duk an gafarta mana.
Allahu akbar.
Har wani mala'ika ya ce, ya Allah, akwai wanda ya zo wucewa, shi ya zo ne ya ga ana taro, ya ce bari mu je mu ji kwakwaf. Koko ya ga akwai wani babban mutum a wurin, yana so in ya tashi ya ɗan samu wani abu a wurinsa. Sai Allah ya ce ya dai zauna ya ji wa'azin, ce har da shi aka kare, shi ma an gafarta mishi.
Allahu akbar.
Saboda haka ya ku ƴan uwa, babu wuri da ya kai irin wannan wuri daraja. Babu abin da za mu yi fiye da mu tsaya akan tauhidi, mu tsaya akan kaɗaita Allah shi kaɗai, mu tsaya akan biyayya da ɗa'a ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ku manta da 'yan bidi'a da abubuwa da suke na bidi'a, kalmominsu da duk abin da kuka sani ba zai cutar da ku ba in kun tsaya a hanyar Allah, ku yi aiki saboda Allah. In kun yi aiki don Allah, kullum ƙaruwa za ku yi, ku ta cin nasara. Allah ka ƙara taimakon mu.
Amin ya rab.
Allah ka sanya mana albarka.
Amin.
Ba za mu tsawaita ba, mun isar da sakonnin da ya kamata. An yi mana wa'azi daga farko har zuwa wannan lokaci. Na ƙara tunasar da mu kan tsayawa akan tauhidi da kuma nisantan shirka, sanyawa Allah kishiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan tauhidi. Allah ka ba mu tsayawa akan sunna. Allah madaukakin sarki ka ƙara sanyawa wayannan ƙungiyoyi namu na Ahlus Sunna albarka. Allah ya ƙarfafa ku mutanen Ashama. Allah ya ƙarfafa ku mutanen Ashama. Ya ƙara buɗe muku ƙofofin arziki, a samu alkhairi ta ko'ina, a ci gaba da taimakon sunna, a ci gaba da taimakon addini.
Ya rab.
Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya sa lafiya. Allah madaukakin sarki ya ci da lafiya.
Amin ya rab. Ya rabbal alamin.
Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya albarka gida. Wannan ƙasa ta Ghana, Allah ya ƙara sanya mata.
Amin.
Shugaban ƙasar, muna addu'a Allah ya ci jagora.
Amin.
Allah ya ƙara taimakonsa.
Amin.
Ba shi ikon yin adalci. Abubuwa da muke ta kallo ana samun ci gaba da nasarori, Allah ya sa ya dore.
Amin.
Al'ummar musulmi, Allah ya sa su ƙara samun haƙoƙinsu a cikin wannan lokaci.
Amin.
Ƙara samun ainihin wato tafiya mai kyau.
Amin.
Yadda ainihin wato ƙasar take ƙara samun tattalin arziki da farfaɗowa daga abubuwa, Allah ya ƙara taimako.
Amin.
Najeriya, muna addu'a ita ma sa ta cikin addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Farfaɗo da tattalin arzikinmu.
Amin.
Shugabannin mu, Allah ya shirye da su.
Amin.
Allah ya riƙe hannunsu zuwa ga adalci, ya sanya albarka.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya sanya albarka da yawa.
Amin.
Marasa lafiya mu, Allah ya Su lafiya.
Amin.
Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin.
Mata Allah ya sanya musu albarka.
Amin.
Matasa Allah ya sanya musu albarka.
Amin.
Allah ka raba matasan mu da shaye-shayen ƙwayoyi.
Amin.
Allah ka raba matasan mu da shaye-shayen ƙwayoyi.
Amin.
Allah ka ba su sana'o'i masu kyau.
Amin.
Allah ka inganta, ka sanya albarka. Allah ma cika mana. To wai ni ba wai ba ne. Ƴan ɗariƙan Ashama Allah ya shirye da su, ba a ce wai. Mu an ce wai a wurin mu wato kamar wani labari ake ba. Saboda haka muna addu'a, ba ƴan ɗariƙa ba, ƴan bidi'a da sauran kowa duk Allah ya shirye da su baki ɗaya. Wayanda ba musulmi ba Allah ya sa su gane musulunci nan shine gaskiya. Allah ya ba mu ikon nuna musu ainihin wato da yake shine gaskiya, kuma Allah ya sa su bi su yi amfani da shi mu amfana da Allah rama a yi mana addu'a. Wayannan matasan Allah ya ƙara musu hanyoyin jari.
Amin.
A samu dama a yi aure.
Amin.
Wanda ya aure Allah ya ba shi iko riƙewa.
Amin.
Wanda bai yi ba Allah ya ba shi iko yi.
Amin.
Wanda yake da ɗaya Allah ya ƙara mishi biyu.
Amin.
Wanda yake da biyu Allah ya ƙara mishi uku.
Amin.
Mai uku Allah ya ƙara mishi ya kai huɗu.
Amin.
Mai huɗu Allah ya ba shi iko riƙewa. Kowa ba so.
Amin. Masha Allah. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. والأمر ما قضيت. الخلق خلقك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت لك، نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، وأن لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مخذولا أو مدحورا أو محروما، وأن تجعل بلد غانا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين.
وأن تجعل بلدنا نيجيريا آمنة مطمئنة مثمرة وسائر بلاد المسلمين، وأن تقضي حوائجنا كلها دقها وجلها علانيتها وسرها ما سألناك منها وما لم نسأل. ونسألك اللهم أن تأخذ بناصية رئيسنا الحاج الدكتور عبد الله بلا لو إلى كل ما تحب وترضاه، وتعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضاه، وأن تستر عوراته وتؤمن روعاته وتحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه. ونعوذ بعظمتك اللهم أن يغتال من تحته. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل من طلب منا الدعاء من المسلمين ومن له حق علينا أن ندعو له يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ولا حول لنا ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.